Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Asabar, kwanan wata 19 cikin watan Maris, shekara 2022. Wannan ranar ƙarshe kashi na ɗaya, wannan ranar ƙarshe kashi na ɗaya, inda aka ba mu karatu yana daga Ishaya Sura 13 aya 6 zuwa 11. Ishaya Sura 13 aya 6 zuwa 11. Ku yi ihu saboda shan azabar ranar Ubangiji ta yi kusa, ranar da mai iko duka zai kawo hallaka. Hannun kowane mutum zai yi rauni, ƙarfin halin kowane mutum zai kasa. Dukansu za su firgita, azaba za ta ci ƙarfinsu kamar mace wadda take shan azabar nakuda. Za su dubi juna a tsorace, fuskokinsu za su cika da kunya. Ranar Ubangiji tana zuwa, muguwar rana ce ta zafin fushinsa. Za a mai da duniya jeji, a hallaka kowane mai zunubi. Kowane tauraro da kowace ƙungiyar taurari za su daina ba da haske. Ranar za ta yi duhu lokacin da ta fito, wata kuwa ba zai ba da haske ba. Ubangiji ya ce, zan kawo masifa a duniya, zan hukunta dukkan mugaye saboda zunubansu. Zan kaskantar da kowane mai girman kai, zan hukunta kowane mai izgili da mai mugunta. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Ayar tunawa da aka ba mu har yanzu tana daga inda muka samu karatu, Ishaya Sura 13 aya 9. Ishaya Sura 13 aya 9. Ranar Ubangiji tana zuwa, muguwar rana ce ta zafin fushinsa. Za a mai da duniya jeji, a hallaka kowane mai zunubi. Ishaya Sura 13 aya 9. Ishaya Sura 13 aya 9. Ranar Ubangiji tana zuwa, muguwar rana ce ta zafin fushinsa. Za a mai da duniya jeji, a hallaka kowane mai zunubi. Bari Ubangiji Allah ya nuna mana hanyar fansa, ya kawo mana sauƙi a cikin sunan Yesu, amin. Wannan ranar ƙarshe kashi na ɗaya. Wannan ranar ƙarshe kashi na ɗaya. Kaunataccen Ubangiji, sa'an nan biyu za su kasance a cikin gona, za a ɗauki ɗaya a bar ɗaya. Mata biyu suna yin nika a dutsen nika, za a ɗauki ɗaya a bar ɗayan. Za mu ga wannan cikin Matta Sura 24 aya 40 zuwa 41. Mattiyu Sura 24 aya 40 zuwa 41. Kaunataccen Ubangiji, a wannan ranan ta ƙarshe, mutane da yawa za su yi hasarar abokansu, za a raba mazaje da matansu, wasu uwaye ma za a raba su da ‘ya'yansu. Ɗaya zai tafi sama, yayin da ɗaya ya rage a duniya. Waɗanda ke yi muku wa'azi don ku yi rayuwa mai tsarki, ba za su ƙara yi muku wa'azi ba don an fyauce su. Bari Ubangiji Allah ya sa muna cikin masu fyaucewa a cikin sunan Yesu, amin. Ni kuma Baba Adeboye ba zan ƙara kasancewa a nan ba, kuma a wancan shekarar ce za ta zama shekarar ƙarshe da za a buga wannan buɗaɗɗen sadaukarwa, wato littafin Abincin Yini na Buɗaɗɗen Sammai. Ya kaunatattuna, ku ba da ranku ga Kristi yanzu, kuma ku yi zaman tsarki domin kada a bar ku a baya a wannan rana. Kaunataccen Ubangiji, tun daga wannan ranar duk waɗannan abubuwa da kuke nema, wato su neman kuɗi, gidaje, motoci, shahara, wato a zama sananne, a Turanci ana ce fame, aure da sauransu, ba za su yi wani tasiri ba. Abin tasiri kawai a wannan rana ita ce kawai shine ko kuna sama tare da Kristi, ko kuma an bar ku a duniya da magabtan Kristi. Bari Ubangiji Allah ya sa mu kasance tare da Kristi a sama, a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, za a yi kuka da cizon haƙora Idan muka dubi Ishaya Sura 13 aya 11, Ishaya Sura 13 aya 11, zan hukunta duniya saboda muguntarsu, miyagu kuma saboda miyagursu zan hukunta su. Zan kawar da girman kai na masu girman kai, in kuma kaskantar da girman kai na mugaye. Kaunataccen Ubangiji, ga waɗanda a cikinmu da za su tafi sama, kuka zai ƙare har abada. Idan muka duba Ruya ta Yohana ko Wahayin Yahaya Sura 21 aya 4, Ruya ta Yohana ko Wahayin Yahaya Sura 21 aya 4, an ce mana a ranan nan waɗanda suke na Ubangiji ne waɗanda za su shiga sama, to lalle kuka zai kare. Wataƙila duniya tana yi mana ba'a don rayuwa mai tsarki da muke yi a yanzu. Idan mun zo muna wa'azi ko mun ɗauki bishara muna tafiya, mutane suna mana ba'a, suna mana gwalo. To, amma a wannan ranan wataƙila su suna ga kamar yanzu haka ba'a da suke yi suna cikin rayuwa, wato jin daɗin rayuwa kenan. Amma a wannan rana ta ƙarshe tana zuwa sa'ad da bakin ciki dukan waɗanda ba su ba da kai ga Ubangiji na Kristi ba ba za su sama ba. Wato duk wanda bai karɓi Kristi, bai mika kansa ga Kristi ba, to ba za a samu mulkin sama ba. Kuma wannan ranan in ta gabato za a saɗu da bakin ciki. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta. Hausawa suka ce idan kunne ya ji, jiki zai tsira. Ya ba mu tsira a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, a wannan ranan a sassan duniya, rana za ta kasance, amma kuma ranan ba za ta haskaka ba. Wato za a ga ga rana dai ta bayyanu a wannan ranan, amma ba ta ba da haske ba. Haka kuma a wannan ranan idan dare ya yi, wata za ta kasance, amma ba ta da haske sai duhu. Daga nan ne fa za a fara hukuncin masu zunubi. Bari Ubangiji Allah ya zamanto kaunatattu muna cikin masu tsira a cikin sunan Yesu, amin. Oh, ina fata ba za ku kasance a wannan lokaci don ku fuskanci azabar da za ta zo bayan fyaucewa ba. Wato idan fyaucewa ta zo, kaunatattu, mu zamanto muna cikin waɗanda aka fyauce su, amma ba wai ba za mu zauna muna baya ba. Ina tabbatar muku da cewa duk wanda ya rage a baya zai ce da ya sani. Kada mu zama cikin waɗanda za mu ce da mun sani, da mun ba da ranmu ga Kristi. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta cikin sunan Yesu, amin. Ko kuwa da dukan alhinin wannan duniya da ke hana mu rayuwa mai tsarki a yanzu, ba za mu ƙara yin kome ba a ranan nan. Wato kaunataccen Ubangiji, duk abin da yake janye hankali ga Ubangiji, ga rayuwa cikin Kristi, to a wancan ranan fa za su zamanto ba wani abin tasiri ba ne, amma abin da zai kawo mana kuka muna cewa da mun sani. Bari Ubangiji ya raba mu da wannan a cikin sunan Yesu. Kaunataccen Ubangiji, ina addu'a a kasance masu shigan sama a cikin sunan Yesu Kristi, amin. Kaunataccen Ubangiji, an mai da hankalinmu ga matakin aiki, kuma wannan matakin aiki an samo ta ne daga Matta ko Matiyu Sura 24 aya 42. Matta Sura 24 ko Matiyu Sura 24 aya 42 ya ce, Ku yi tsaro fa, gama ba ku san lokacin da Ubangiji zai zo ba. Matakin aikinmu shine mu yi tsaro, gama ba mu san lokacin da Ubangiji zai zo ba. Idan muka kasance cikin tsaro, To lalle ne zuwar Yesu ba za ta zama mana abin mamaki ba domin muna shirye. Bari Ubangiji Allah ya ba da alherin yin haka, amin. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da littafin Alkalai Sura 14 zuwa 16. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da littafin Alkalai Sura 14 har zuwa 16. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan ƙarshen mako. Bari wannan ƙarshen mako ya zama rana mai albarka, mai alheri, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake jin wata fasara. Wassalam.